Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana fitinuwa da mata yana daga cikin halin Yahudu, kuma ya umarce mu da mu saba da su akan wannan. Yahudu sun wulaƙanta mace, amma sai suka fitinu da mace, suka ajiye mace, wato matsayin da Allah ya bata suka hana ta. Su kuma sai suka ajiye ta a wani matsayi na daban da ya sa ta zama fitina a tsakaninsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu ji tsoron Allah, mu kiyayi fitinar mata. Ma'anar fitinar su shine sakan musu ta yadda za su fita suna tabarruji ko ina, ana ganin su a cikin tsiraicin su ba tare da an koya musu ladabin da za su lulluɓe kansu ba. Me yasa Allah ya bambanta halittar su da halittar namiji? Allah ya ɗaukaka su ne da wata ɗaukakar da yana so a riƙa mai da su kamar yadda kake ɗaukan zinariya da azurfa, da ɓoye su ake idan an zo ajewa. Duk wani abu mai daraja, kuɗi ko wani abu mai daraja, ɓoye shi ake, ba a ajiye shi ya kwana a waje, in ba ka ba wani ɗaukewa zai yi. To kamar haka ne mace tana da darajar da in aka zo sai dai a ɓoye ta, a kulle ta. Idan ka bar ta a iska, iska za ta ɗauka. Idan iska ba ta ɗauka ba, 'yan iska za su ɗauka. Don haka shi yasa ya ce kar ku yi irin haka. Haka Yahudu suka lalace. Ya ce idan kuka yi haka za ku lalace irinsu. Hadisi ya tabbata daga Abu Sa'id Al-Khudri cikin riwayar Imamu Muslim, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna duniya hulwatun khadira wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fayanzura kaifa ta'malun, fattaqu dunya wattaqu nisa, fa inna awwala fitnati bani Isra'ila kanat fin nisa. Yace wannan duniya da kuke ganin ta wata 'yar halawa ce mai daɗin ɗanɗano. Allah zai ba ku dama kuma ku rayu a bayan ƙasa, ku more irin yadda na baya suka more. Kar ku yi irin nasu, domin za ta ja ku irin yadda ta ja su. Ya ce ku ji tsoron fitinar duniya kuma ku ji tsoron fitinar mata. Ya ce saboda farkon fitinar Banu Isra'ila akan mata ne. To haka ku saba wa Banu Isra'ila, Yahudawa, kar ku sakan ma mata ta yadda zai zama a sanadiyar su kun halaka irin yadda su suka halaka sanadiyar mata. Wuri na huɗu shine kar mu yi koyi da su akan tsarin bukukuwa irin nasu, bukukuwa irin waɗanda ake mai da su anniversaries, bukukuwa irin waɗanda ake mai da su festivities, bukukuwa irin wanda ake maimaita su daga lokaci zuwa lokaci, ko ce shekara a yi, musamman wanda za a alakanta shi da addini. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, sai samu mutanen Madina suna da waɗansu ranaku waɗanda suke yin bikin kowace shekara idan ta zagayo. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ce kad abdalakumullahu bihima khairan minhuma. Allah ya canza muku da waɗansu waɗanda suka fi waɗannan. So da mu a addini komi muna da namu, ka bi namu sai ka zauna lafiya. In dai kana so ka bi ni, to ka bi wanda na zo da shi. Saboda Allah ce li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowa yana da nasa tsarin, waɗancan suna da nasu ko kuma kuna da naku. Allah ce li kulli ummatin ja'alna mansakan hum nasiku. Kowace al'umma suna da tsarin addinin da Allah ya musu wanda da shi za su yi. Ku irin naku kenan. Shi yasa a ranar sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ga a cikin hadisin na Aisha, Umar yana faɗa akan ranar sallah, waɗansu suna wasa, sai ce a'a, inna likulli qaumin ida. Kowace al'umma, kowaɗansu mutane suna da ranar bikin su fa da suke gadara, suke alfahari da shi. Wa hadha iduna, mu ma wannan ita ce, wannan shine namu. Ka bar yara su sake, yau ranar sallah ne. Don haka idan aka zo ranar sallah shine namu abin alfaharin mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana ranar Juma'a ranar idi ne. Ya nuna mana ranar sallar layya ranar idi ne. Ya nuna mana ranar sallar azumi ranar idi ne. Muna da wani banda shi? To duk wani wanda ba shi ba kuma zai zama koyi ne da Yahudu, musamman bikin da za a jingina shi da haihuwar wani shehi ko wani waliyi ko wani malami, ballantana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Gara ma ka yi wasa da wani malami ko wani shehi, shi wannan ta yiwu abokin wasan ka ne, amma manzan Allah ba abokin wasan ka ba ne. Tsarin biki a musulunci ana jingina shi ne da wata ibada mai muhimmanci, kamar ibadar An gama ɗaya daga cikin rukunan musulunci na gama aikin hajji, sai a yi idin layya. An gama ɗaya daga cikin rukunan musulunci na azumin Ramadan, sai a yi idin ƙaramar sallah. An yi sallar Juma'a a yau, sai a yi idin ranar Juma'a. Dukan suna da alaƙa da wata bauta ce da take cikin rukunan musulunci. Amma saboda an haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mu kuma mu ce saboda Kiristoci su sun ce an haifi Annabi Isa suna Kirsimas, don haka mu ya kamata mu ma mu yi biki. Haba, yanzu a wurinsu ya kamata mu koya? Inda za mu koya, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, law kana khairan la sabaquna ilai, da su suka riga mu farawa. Don haka kuskure ne a addini mutum ya yi koyi da su saboda su sun ɗauka suna Idul Milad, mu kuma mu yi Idul Maulid. Ba wani buki a musulunci sai bukin da addinin musulunci ya san da shi. Kuma duk wani bukin da yake da muhimmanci a musulunci, wallahi ya kai manzon Allah yi magana a kai. Kamar yadda ya faɗi sallar Idi, ya faɗi sallar azumi, ya kuma faɗi ranar Juma'a, ya kai a ce manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ni ma ranar haihuwa ta ku yi biki. Inda ya kai haka, wallahi manzon Allah sai ya faɗa. Amma tun da manzon Allah sallallahu alaihi bai faɗa ba, lallai ba addininsa ba ne. Allah ya sa mu dace. Wuri na biyar shine koyi da su akan tsarin sa tufafi. Idan akwai wani tufafi da aka san zallan na arna ne wannan, daga an ga wane an san arne ne, to haramun ne musulmi ya sa wannan kayan. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As, Allah ya ƙara yarda a gare shi da babansa, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya gan shi ya sa waɗansu kayayyaki guda biyu, set jajaye, waɗanda aka yi musu rini da jan rini. An san waɗansu mutane kafirai a Yaman, irin wannan shine irin shigansu. Kun san irin mutane masu sa jajayen kaya, 'yan Buda a ƙasar Thailand da ƙasar India, akwai irin waɗannan mutane ko? Kana ganin wannan kayan kasan nasu ne. To irin haka ne su ma waɗancan kafiran kayan da suke sawa kenan. Sai ya gan shi ya sa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna hadhihi min thiyabil kuffar, wannan kayan arna ne, fala talbas, kar ka ƙara sawa. Hadisin yana cikin Sahih Muslim. Sannan akwai hadisi daga Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara yarda a gare shi, cewa shi Umar ɗin ya rubuta wa musulmi da suke Azerbaijan, ɗaya daga cikin jihohin musulunci, ya ce a gaya musu cewa iyyakum wa tana'um wa zayyi ahli shirk, kar kowa ya yarda ya rinka sa kayan da an san mushrikai ne suka saba sa irin wannan kayan. Wato athawbul mu'asfar a wancan zamanin kaya ne da ake rine shi wanda waɗansu mutane kafirai an san su wannan irin kayan su ne, da shi ake gane su. Kamar yadda yanzu a musulunci in aka ga mutum da jallabiya, galibi menene? Musulmi ne. Ka ga mutum da jallabiya, farkon abin da zaka tuna, kuna haɗuwa a wuri za a yi sallah, ya ku ce tafaddal, ya ku tura shi ko da kan empty ne shi za ku tura, saboda alama ce ta musulunci. To shine ya ce duk kayan da ya zama an san irin su ne suke sawa, to karkasa. Ali ibn Abi Talib ya taba sa kaya mu'asfar, manzon Allah sallallahu alaihi ya gan shi ransa ya ɓaci, ya ce a ummuka amaratka bi hadha? Ya zaka fassara wannan? A ummuka amaratka bi hadha? Ni dai ba sai na fassara ba. Sai ce a'a. Sai ce to, sai ce ya Rasulallah, in je in wanke ne? Ya ce bal a kuma je ka kona dai. Ya yi haka ne don ya nuna masa tsananin da yake kansa akan maganar sa kaya wanda ba na musulmi ba. Malamai suka ce ma'anar kayan da ba na musulmi ba shine wanda an san wannan na kafirai ne zalla, amma idan kayan musulmi da waɗanda ba musulmi ba suna sawa irinsa, duka iri ɗaya ne na ado, wannan ya halatta. Don haka kar ku ɗauka na ce kar a sa shirt, kar ku ɗauka na ce kar a sa t-shirt, kar ku sa na ce kar a sa coat. A'a, ni ma ina sawa, wannan ba haram ba ne.
Fa'ida ta gaba ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mu saba wa Yahudu da Nasara akan sa gemu. Ya ce su ba sa son yin ado da shi, mu kuma mu yi ado da shi. Wannan fa in ji Muhammadun Rasulullah. In za ka karɓa gashi hadisi daga Abdullahi dan Umar, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khaliful mushrikina, ku saba wa mushrikai, ahfu shawarib, ku rinka rage gashin baki, wa auful liha, amma ku rinka cika gemu. Imamu Muslim ya rawaito. Allah ka sa namu ya cika. Hadisin Abu Huraira ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce jazzu shawarib, ku rinka yayyanke gashin baki, wa arkhul liha, amma ku rinka cika gemu, kar ku taba su, khaliful majus, ku rinka saba wa majusawa. Allah ya maka albarka da wannan gemu. Abu na bakwai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana shine cewa ai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mu rinka saba musu da shi, idan mutum ya fara furfura, gemunsa ya fara yin fari, to ya rinka sa masa lalle irin wannan abin da ake sawa da yake rina shi ɗin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallama haka yake yi, Abubakar haka yake yi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Yahudawa ba sa son sa wannan, don haka ku rinka yin haka don su ku saba musu. Abu na gaba shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana mu mu rinka mu'amalantar mata ta yadda za mu saba ma Yahudu. Su Yahudawa sun kasance idan mace tana haila sai su nisance ta, su kyamace ta, ba za a ci abincinta ba, idan an dafa ma sai dai a bata nata a can gefe, ba za ta ci tare da mutane ba, sannan a kulle ta a gefe, ba za ta rinka taba mutane ba. Yadda kaga kare haka ake mata, sai a jefa mata, sai a rufe ƙofar, sai radda ta yi tsarki sai ta fito ta shiga cikin mutane. Shine sai muminai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya saukar da amsa da kansa, wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatuhurn, zuwa ƙarshen ayoyin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce isna'u kulla shay'in illa nikah, duk wata mu'amala da ake yi da mata ku yi tare da matan da suke haila, amma ban da jima'i. Sai Yahudawa suka ja ka sai suka ce kai, ma yuridu hadha rajul an yada'a min amrina shay'an illa khalafana fi. Wannan wani irin mutum ne, duk wani abu namu na tsarin mu sai ya saba mana. Wannan shine Muhammad din sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu na Yahudawa shi kuma sai ya ɗauki wata hanyar daban, ba shi ba Yahudu. Kai ne dai ban sani ba yaya naka yake. Waɗannan ƙazaman mutane da suka wulaƙanta mace, yau in a cikin gida mace tana haila kowa sai ya sani kenan a wurin Yahudu. Haka suka wulaƙanta mace, suka maida ita kamar kare. Amma yau ita ce wai za ta rinka jin cewa gara tsarin Turawa, gara tsarin Musulunci ya sa a takura kai a yi wane ne. Yau don Allah waɗannan mutanen da suka mai da ke gara karen garinsu za su sa kare ya ci abinci tare da su har su iya wa kare kiss, amma mata kuma tana kulle a can ba sa alaka da ita. Waɗannan mutanen dafa shine civilization ɗinsu. Da Musulunci ya zo ne suka ɗan gane suna jin kunya, suka fito da mata waje. Waɗannan mutanen wai su ne mace za ta ce tana sha'awar tsarin su, ta bar na addinin Musulunci, ta bar na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana mu saba musu shine akan tsarin azumin mu daban da irin tsarin azumin su daban. Ya ce mu mu rinka sahur, ya ce su ba sa sahur idan za su yi azumi, ku ku yi sahur zan ku saba musu. Sannan ya ce su ba sa gaggauta shan ruwa, sai su bari sai dare yayi, ku kuma rana tana faɗuwa ku buɗe baki saboda ku saba musu. Azumin Ashura da Tasu'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu suna azumin Ashura su Yahudawa, sai ce kuma ku fara azumin. Sai sahabbai suka ce masa ya Rasulallah, Yahudawa ma fa suna yi. Sai ce to idan Allah ya kai mu baɗi kuwa ni sai na saba musu, sai na yi hadda ranar 9 kafin in yi 10. Sai Annabi sallallahu alaihi ya rasu kafin shekarar. Sai zama sunna a gare mu, kar ka yi irin nasu ka yi ranar Ashura kadai, sunna ne, amma ka hada tare da ranar ɗaya, rana kafin ta ko rana bayan ta, sai ka yi ranar 9 da 10, ko ka yi 10 da 11, ko ka yi dukan, saboda khaliful Yahuda, don a saba ma Yahudu.
Wannan a taƙaice wurare guda 10 kenan da muka gane a Musulunci yadda Allah ya nuna mana yadda ake saba ma Yahudu. Yahudu ba abun koyi ba ne. Kar ka ɗauka Yahudu suna da wani abun ban ƙaye da har za mu iya koya a wurinsu. Duk abin da suke da shi na science and technology, wallahi dama namu ne suka karɓa. Ba abin da suka sani. Ka karanta tarihin Musulunci da Islamic civilization, da history of Islamic civilization, wallahi za ka gane duk wani abu na science, na medicine, na technology na zamani, za ka samu tushen da daga wurin malaman Musulunci aka samu. Don haka babu wani abin da Yahudu zai nuna mana. Yanzu ne muka sauke, muka sake namu darajar, sai suka zo suka karɓa. Bayan sun ci mu da yaƙi, suka ci mu da yaƙi na ƙwaƙwalwa, suka ci mu da yaƙi na ilimi, har ya zama yanzu mu ne za mu rinka alfaharin mutum yana so ya koyi wani abu a wurinsu. Me za ka koya a wurin Yahudu? Allah ya dawo mana da darajar mu.